Ki kula da abubuwa kamar haka. Na farko, ki tabbatar kin san me mijinki yake so, me baya so. Matar da ta kware ita ce wanda ta karanta mijinta daka da waje. Ba wani ba ne, na san shi yana son kaza, baya son kaza. To sai auren ku ya daɗe. Amma matsalar ku ba ku fahimci mazajen ba, su ma ba su fahimce ku ba. Yanzu a nan da zan tattashi wasu a cikin ku mai aure shekara 1, shekara 2, in tambaye ta wani abu related to mijinta, wannan ba sani ba. Misali, a cikin ku mace nawa ne ta san lambar takalmin kafar mijinta? Ba ku sani ba, saboda kuna ganin ba alaka. Kuma zai iya yiwa ki shiga shago ki ga wani takalmi ya burge ki, sai wa mijinki. Daidai da kafar takalmin mijin ku ba sani ba. Yanzu idan na ce a cikin ku wace ce za ta iya faɗan wanne ne favorite color na mai gidanta, kalan da mai gidanki ya fi so a duniya? Ba ki sani ba. Yanzu dan Allah, mace ba a da buƙatar ta gane mai mijinta ya fi so ya gani? In na san kalar da mai gidana ya fi so, to zan sa fentin ɗakina da falo na irin wannan favorite color na mai gidana shi za a yi min. Labule na shi za a yi min. Idan zan yi masa kwalliya, dole sai na haɗa da wannan favorite color da mai gidana yake so. Yanzu idan na tambaye ku, da yawa daga cikin matan wannan zamani ba san best abincin da mai gidansu yake so ba, ba sani ba. Bugawa kawai take ta wayi gari ta ce gashi, ta dafa mai, in ya ga dama ya ci, in ya ga dama kar ya ci. Amma iyayenmu da kakanni a da ba su da WhatsApp, ba su da Facebook, ba su da babbar waya, ba su da kaza, wallahi sun san irin nau'in abincin da mai gidansu yake so. Amma ku ba ku sani ba, ba ki sani ba. Yanzu kin san tsawon rigar mai gidanki nan ba nawa yake sawa? 55 ne, 56 ne, 50 da kaza ne? Wai dan nuna muku ita alakar aure dole a samu full intimacy, cikakkiyar haɗuwa da kusanci. Na gama karanta ka, na san ka, ba ka da wata suka da za ka iya yi mun ni ka soke ni, ba ka da shi. To amma ya lait, wata mijinta yana son kaza, in ya zo a breakfast ga abin da yake so, amma ba sani ba. Wani mijin yana son abincin kaza a dinner ɗinsa, amma matarsa ba sani ba. Wani mijin yana fifita abincin kaza a lunch ɗinsa, amma ba sani ba. Akwai abubuwa waɗanda na rayuwa ne yau da gobe, ya kamata ku san su, amma kuna sakaci a kansu. Shawara ta ga iyayena mata da ke zaune a gabana, dan Allah ku yi ƙoƙari ku san me mazajen ku suke so, ku zauna lafiya da su, ku san me ba sa so. Ummu Hakim.